Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 7. Kanta ta ringa gyaɗawa ita ma tana share hawayen fuskarta. Hannun Najiba da ke cikin nasa ya ƙara riƙewa yana kallon ta. Murmushi ya ce, "Ni ko dai ke ce jinin abona ba ni ba. Yaya aka yi da wahala safiya ta yi, dare ya yi biki faɗa ba. Allah ya shirye ki." Kanta ta kifa saman cinyarsa. Ya kai dubansa wajen Ɗayyabu da ke tsaye da Najiba da Najib a hannunsa, wanda ya ƙi yarda ya sauka daga hannun nasa tunda ya tsorata kar abban nasa ya dake sa. Murmushi ya masa mai tsayawa a rai kafin yana kallon sa ya ce, "Wa ya ce muku ba ku da wajen da za ku je ku ji sanyi? Kuna da wajen da za ku je ku ji sanyi sosai ma. Ina raye a doron ƙasa, ai zan kasance muku katifar da za ku zo ku kwanta." Tunda shi ya fasa aurenta, dama yana neman hanyar sulluɓe mata ne. Da izinin Allah, Allah zai fitar maki da miji na gari. Murmushi da ya biye ganin duk sun ɗoɗɗora kansa jikin abban nasu. Na haka ya ƙarasa da Najib a hannunsa ya ringa ɗauko ledojin da ke ɗauke da burger ɗin yana kawowa yana ajiyewa. Nan fa suka baje abincin inda mahaifinsa ya fita ya je ɗauko ‘'yar ƙaramar wacce ta kai shekara 3 a haife wajen uwarta ya dawo da ita ɓangaren ‘'ya'yan nasa, inda uwar ta ringa cika tana batsewa. Ya zauna da ita tsakiyarsu suka haɗu suna cin abincin suna hira suna wasa da dariya tamkar ba su ne suka shiga hali na matsanancin damuwa yanzu ba. Da wani irin ƙarfi ya duro daga saman bed ɗin da yake kwance a miƙe. Idanuwansa lumshe kai dubansa kan yaronsa da mamansa ta shigo da shi tana kuka tamkar ranta zai fita. Ta ajiye masa shi saman bed ɗin, hannayenta saman kanta sai jujjuya kai take. Irin yadda zuciyarsa ta buga ganin yadda yaron ya mimmiƙe, sannan jijiyoyin kansa sun yi raɗo-raɗo sun yi tsanwa shar. Idanuwansa na kallon sama-sama, baya motsi sam, ba alamun motsi a tare da shi. Hannunsa ya kai wanda ke wata irin rawa a hankali ya juyo yaron. Zinariya ta ƙara fashewa da kuka, hankalinta tashe ta ce, "Ya mutu ko? Ya mutu?" Shahid ya kalle ta da sauri, haka kuma zuciyarsa ta ƙara bugawa da ƙarfi. Ya ƙara riƙon yaron ya ce, da wani irin ƙarfi ya jiyo shi yana kuma kallon fuskarsa. Idanuwansa ya lumshe cike da tausayin kansa da kansa kafin ya rage tsayinsa ya shiga ɗaɗɗora hannayensa don tabbatar da abin da yake gani a gabansa. Tsintsiyar hannunsa ya kama ya saurara da zuciyarsa don ƙara tabbatarwa kansa. Jikinsa a mace ya jiyo wajenta inda ta yi tsaye tana jiran jin amsa. Wani ihu ta so saki sai dai ta sake shi a cikin zuciyarta sakamakon rufe mata baki da ya da hannunsa na dama, sannan ya tallabe ta da hannunsa na hagu. A hankali ya ja ta ya nufi falo babba da ita inda ta saki jikinta tamkar sumammiya tana gunjin kuka. Suna fitowa falon a kujera ya zaunar da ita still bai saki bakinta ba. Yana duban ta har sai da ya rage tsayinsa ya kasance sun daidaita da juna. A hankali ya ce, "Ihu zaki masa?" Gunjin kukan da take yi har jijiyoyin wuyanta da kanta sun fito raɗo-raɗo. Ya saka shi janyo ta ya bata kyakkyawar runguma. Hakan ya saka ta ƙara sakin kukanta tana mai tambayar sa, "Shikenan ya tafi ya bar ni?" Idanuwansa ya lumshe yana shafa bayanta. Baki ɗaya ta yi jajajar ta rikice. Ta kuma fashewa da kuka ta ce, "Sai da na hana shi yin wankan nan na dare, ina shafa mai ya shige bayi har ya nemi gwalo. Ya shiga ƙasan showa ya sakarwa kansa ruwa a kansa. Sai da ya ga raina zai ɓaci ya fito ya buɗe min. Sai dai tuni jikinsa na rawa, hancinsa na zubar da jini." Fashewa ta kuma yi da kuka tana riƙe hannunsa da ya tsira fuskar ta ido yana sauraron ta tace, "Shikenan sai ya fara kakkarwa sosai da sosai har haƙoransa na haɗewa waje guda suna ba da sauti. Hakan ya tsorata ni gaggawar rufa shi da bargo. Na je ɗakinsa na shiga binciko magungunansa tare da wasu kayan ɗarin don na saka masa." Ta rushe da kuka tana nunawa ta ce, "Ina dawowa da na ɗaga shi na gan shi a haka, baya min murmushin, baya cewa ki yi haƙuri Anna, baya barin jikin, shine na ce ko sumar ce ya kuma yi." Idanuwansa ya rintse yana jin wani irin yadda yake jin kansa ba ƙarfi ba dabara. A yau ya samu kansa cikin wani tashin hankali mai gigitawa a tarihin rayuwarsa. A mutanen da ke maƙale a can cikin zuciyarsa yau ya shafe mutum na biyu kenan baya shafe idanuwan mahaifinsa. Bayan ya shafe idanuwan mahaifinsa da ya da ƙananan shekarunsa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sosai ya barta a ƙirjinsa ta samu kukan ita wanda hakan ya saka ta ɗan ji sauƙin zuciyarta. Sai da ta ci kukan har ya zo zarce misali kafin ya ɗago haɓarta yana kallon fuskarta. A hankali ya kai bakinsa daidai nata. Idanuwansa ya rintse kafin ya damƙi leɓɓunanta ya shiga tsotsa. Yana jin zuciyarsa ta yi masa nauyi. Ba shi da kalaman da zai nuna mata ta yi shiru. Baya so gawa kwance ta rinƙa irin wannan kuka. Sai da ya san ya kashe bakin kukan sannan ya dube ta ido cikin ido. Cikin yanayin tausasawa domin ita uwa ce. Ba wanda zai kai ta jin ciwon rabuwa da yaron nan. Shi ya tabbata da hakan. Shi yasa yake jin ba shi da kalmar da zai iya rarrashin ta da ita. Sai dai ya tunatar da ita cewa ita ma yau ko gobe ko wata rana sunanta gawa. Wannan kira na mahalicci ba wanda ya isa a manta da shi ko a yafe masa. An halicce mu ba tare da mun roƙa ba, za mu mutu ba tare da mun shirya ba.
Tabbas shi ɗaya suka mallaka a duniya, sai ɓari biyu da ta yi a bayansa, amma kuma wanda ya halicce shi ya fi ta sansa. Da haka cikin tausasa kalamai da iya yinsa don ganin shi ya jure ya bata ƙwarin gwiwa ya ce, "Ki daina kuka haka Zinariya, ki yi masa addu'a irin ta bakin uwa, na tabbata mala'ikun rahama za su yi rige-rigen zuwa amsarsa. Ki yafe masa har cikin zuciyarki tun daga ɗaukar cikinsa, naƙudarsa, shayar da shi da kika yi, da haƙurin tarbiyyantar da shi. Ki yi ƙoƙari daga yanzu idan kin buɗe bakinki don ki yi salatin Annabi ne, sai ko ki yi ta yi masa shimfiɗar kabari har a kai sa. Wannan ita ce ƙaunar da zaki iya nuna masa a matsayinki na uwa. Wannan ita ce babbar ƙaunar da zaki nuna masa Zinariya. Kar ki manta, dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya ji ƙanka baby na." Gani take duk da ya samu bakin yi mata maganganun nan dan ba shi ba ne ita. Gani take sam bai san irin zafin ciwon da take ji a ƙasan zuciyarta ba. Yaya zai hana ta kuka da ɗaga murya? Yaya zai hana ta ihu da birgima? Yaya yake so yarensa na shiru ya kasance a kanta a irin wannan baƙar rana a gare ta? Bai san zafin da take iya ji ba. Ba ta tunanin zai iya sanin ƙarfin zafin da zuciyarta ke mata, ba don ba zai haihu ba, kasancewarsa namiji. Wannan lamari kuwa shi zai sa har ya mutu ba zai ji irin yadda baki ɗaya zuciyarta ke tsartuwar jini ba. Zaune da ita ya kuma yi, sannan ya juya cikin irin tafiyar nan tasa ta ƙasaitaccen bijimin sarki. Sam bai iya sauri ba. Wannan shine saurin nasu, domin har yana ƙoƙarin kauce sawunsa na ƙafar gaba. Ɗakin ya koma. A hankali ya ƙarasa wajen bed ɗinsa cike da jin lamarin a ƙasan zuciyarsa. Ya langwaɓe kansa yana kallon gawar yaron. Ko jiya har kusan ƙarfe 10 yana zaune gefensa. Abin da ya fi tsaya masa a rai irin yadda yaron ya nace sai ya ga fuskarsa, sai ya cire masa rawaninsa a wajen karatu. Bai bar shi ba har sai da ya ga ya fara gyangyaɗi. Ya ɗauko shi ya taho da shi nan ɓangarensa. Ya shaida wa mahaifiyarsa ta zo ta ɗauke sa, yana jin bacci. A lokacin ne kuma ya ɗauke rawaninsa, wanda hakan ya saka yaron yin murmushi yana shafa gefen fuskar mahaifin nasa, sai kuma bacci ya ɗauke sa. Ashe farkawa ya yi har mai afkuwa ta afku da shi. Cikin natsuwa ya shiga shirya sa, yana yi masa wanka ne hawaye ya shiga zarya a saman fuskarsa. Shikenan mutum ɗin kenan. Shikenan an ƙare. Kana kwance sai yanda aka yi juya ka. A hankali ya ringa lallaɓa sa don raunin fitar rai. A hankali ya gama tsaftace shi ya kimtsa sa. Ruwa ya watsa a jikinsa, ya saka farar jallabiya irin ta Saudiya, sannan ya fito. Hannunsa ya miƙa ya ɗauke shi a hannayensa ya rungume sai ƙarasa saman bed ɗinsa da shi ya ɗora sa. Alƙur'ani ya ɗauko ya zauna ya buɗa ya shiga karanta masa, murya a buɗe a bayyane. Irin yadda yake karatun zaka gane zuciyarsa a cikin wani yanayi mai rauni da tashin hankali take. Cikin natsuwa ya samu ya yi wa yaronsa dukkan abin da ya dace kowace gawa mai sa'a ta samu. Ya samu addu'o'i kamar me. Kiran sallar fara aka yi a babban masallacin gidan sarki wanda yake cikin gida. Shiru bai fito ba, a na biyu ne har hankalin liman ya fara tashi, sai gashi ya fito. Sallah aka gabatar, ana gamawa ya faɗa wa liman cewa idan an jima a samu a leƙo rakiyar Yarima, Allah ya yi masa rasuwa. Da mugun mamaki liman ke kallon sa irin yadda ya sanar da rasuwar cike da natsuwa, wanda a irin alherin a hekarinsa da yawa zaka same su a irin shekarunsa da yawa zaka same su da rashin natsuwa har haka. Tabbas ya yarda abin sarauta ya gama ratsa sarkin nasu, sai fatan Allah ya tsare. Nan da nan ya sanar da waɗanda rasuwar ta matuƙar fifita mutane, har ma aka yi ta ƙoƙarin son ganin sa don gabatar masa da gaisuwa, sai dai ya shige da sauri ta ƙofar da yake shigowa. Direct ɓangaren mahaifiyarsa ya je, a hankali ya cire takalmansa ya ƙarasa shiga ciki. Tana lazumi zaune saman sallayarta sanye da wata baƙar riga mai haɗe da hijab har ƙasa. Rigar kuma buɗaɗɗiya ce sosai wacce take sallah ne da ita. Yana ƙarasawa gabanta ya je ya zauna, wanda hakan ya saka ta saurin ɗago kanta tana duban sa. Rawanin kansa ya shiga warwarewa a hankali. Da sauri ta maida dubanta sosai a kansa. Yana gama warwarewa ya kamo tafin hannunta ya ɗora a gefen fuskar nasa, sannan ya lumshe idanuwansa. Da sauri ta karkashe tana kallon sa, zuciyarta kuwa ta shiga tsitsinkewa. Muryar tana nuna tashin hankali ta ce, "Me ke damun ka? Me ya faru a masarauta?" Sai da ya lumshe idanuwansa ya kuma buɗewa da ƙyar kafin ya sauke ajiyar zuciya cikin natsuwa ya ce, "Aliyu ya amsa kiran mahaliccinsa." Da wani irin sauri ta zabura tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ciwon ne ya tashi? Ina yake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai ga hawaye akan fuskarta. Cikin matsanancin tausayinta take kallonsa tana jin mutuwar ɗan jikan nata. Sai kuma lokaci ɗaya ta ce, "Ina mahaifiyarsa? Ina Zinariyar take ne? Ya salam." Wani ruɗin ta shiga sakamakon tunawa da ta yi irin yadda Zinariya ke taƙama da yaron nan. Takan daki ƙirji cike da gadara ta farta wata rana ta ce gimbiyar masarautar nan, domin ta riga ta haifi magaji.
Ko da jikin yaron ya motsa takan tursasa shi fita ya zauna kusa da mahaifinsa, wai don ya koyi yadda ake tafiyar da shari'a. Akwai ranar da ta yi wata magana a gaban amarya cewa ya dace a ringa kiran Yarima da mai martaba, don ko a yanzu ba a iya cire rai da hawansa kujera, balle idan mahaifinsa ya yi ƙaura da wuri. Wannan magana ta matuƙar girgiza amarya har ma ta kasa riƙe ta, take sanarwa Gimbiya. Hannayensa ya saka ya maido ta ya zaunar da ita yana duban ta a hankali ya ce, tun wajen ƙarfe 2:30 ya rasu Ammi. Tana ɓangaren ta, ta yi sallama da shi. Ne mata kiran likita ne ta duba ta domin ta fara zubar da jini sakamakon tashin hankalin da koke-koken da ta rinƙa yi, gashi cikin bai yi ƙwari sosai ba. Sosai mutuwar nan ta daki Gimbiya, ta ƙara tsoron Allah sannan ta tausaya wa mahaifiyar Aliyu da mahaifinsa. Mahaifiyarsa ya kasance tana ta kuka a fili, mahaifinsa kuwa ba wanda ya ga kukansa sai dai ya sadda kai ƙasa sannan ya sauke ajiyar zuciya. Nan da masarautar ta cika maƙil da jama'a, ‘yan uwa da aminan arziki kowa da kararsa. Da wuri-wuri aka kai shi maƙocinsa sannan aka shimfiɗa tabarmi don amsar gaisuwa, inda wajen ya cika maƙil ana ta amsar gaisuwa. Baki ɗaya ahalin gidan Mutallab suna wajen rasuwar tun da sassafe. Gaba ɗaya matan suna ɓangaren Gimbiya. Nan duk aka taru da yake falon ba ƙarami ba ne ba, hatta zinariyar nan take da yayarta. Suna zaune sai kuka take yi har bayan magariba sam ta ƙi ta kwantar da hankalinta ta bi yaron da addu'a. Idanuwanta sun kasa gane mata irin suturar da Allah ya yi wa yaron nata, irin yadda aka taru ana amsar gaisuwa. Lakada-lakadan kafet uku ne shimfiɗe. Ɗaya Gimbiya ce zaune da tarin 'ya'yanta wato su Najiba. Ɗaya Zinariya ce da 'yar uwarta da abokanansu da ke ta shige da fice. Ɗayan ko idan baƙi sun shigo nan suke zama a amshi gaisuwa. Ɓangare-ɓangaren gidajen kowa ya tara jama'arsa yana amsar gaisuwa. Sai yanke-yanke ake ana sadaka, rasuwar dai taro na mamaki tamkar wani tsohon magidanci ne ya rasu. Babu wacce ta koma gida, a nan ɓangaren suke kwana wajen ammin su wacce ke shiga tsakaninsu su layu duk su lallafe mata domin baki ɗaya wayoyinsu ta karɓe ta kashe don ta lura wayar Najiba bata daina kuka, ba ta daina kuka. Gashi ita kuwa ta jima tana son ta kasance da 'ya'yan nata haka. Iyayen ɗaiɗaiku sun zo har masarautar ma sun yi gaisuwa. Mahaifiyar Najiba da ke Saudiya ta yi bidiyo call, sai dai sam Najiba ta ƙi amsar ta, sai da Ami suka gaisa. Yau aka yi wa Yarima addu'ar uku. Yau ne jama'a ta rinƙa ragewa tun bayan addu'ar kafin ake cewa azahar ta shigo, kai ya kasance duk sai na kusa wato na ƙud da ƙud. A yau ne kuma jirgin mai martaba sarkin Agadez ya sauka da abokanan tafiyarsa suka yi tattaki da kansu don zuwa gabatar da gaisuwa wa sarkinsa da kuma 'yarsa na rashin ɗansu da ɗaya tilo da suka yi. An masu tarba irin ta bajinta, an sauke su a ɓangaren mai martaba Sarki Shahid. Ya sauke su tare da mutanensa na arziki su Abi da su Ɗayyabu sai su Liman Baba. Dogarai kuwa sun cika ko'ina sai kai kawo suke sun tattare ko'ina. Cike da kamala ta miƙe ta kai dubanta wajen Zara'u da Ummul Khair da Ummu Kulsum da Najiba. Cikin natsuwa ta ce, ku tashi ku min rakiya mu gaishe da mahaifin Zinariya. Mimmiƙewa suka yi 'yan matan reras baki ɗayansu sanye suke da baƙaƙen abayoyi 'yan Saudiya masu shegen kyau da tsari ga tsada. Wani sirrin kyau ne da 'ya'yan nan tamkar idan kana kallon su kar ka daina. Baƙin fatar su irinsa ne ke wartar farar fata har ma ta yi mangarin idan ta samu kalar nan ai sai yi. Ga Najiba da ke amfani da Roga Kabalais, sannan sabulullukan ta na amfani tana haɗa kayanta ne da kanta, ciki kuwa har da su kurkum da sabulun Bitago da zuma da su kankana da dai sauransu. Hakan ya saka fatar ta ita kaɗai ma sheƙi take tana haskawa. Sai haskenta na fi sauran ya kasance baƙin nata irin na American ɗin nan ne mai kyan gaske. Ko yanzu da take zaman makokin bakinta baya rabo da ɗan jan bakin nan. Haka ma idanuwanta ba ta cire abin nan ba. Ga ta da kallon ƙasa-ƙasa sai ta lumshe idanuwan nata. Aminsu ce gaba, su kuwa sai suka yi biyu a bayanta. Biyu a bayan biyu, wato sun jeru suna wata irin tafiya mai cike da ƙasaita. Idan ta ajiye ƙafafunta sai ta ɗauke su Zara'u da ke bayanta ke ajiye nasu, sannan su Najiba su ajiye nasu. Jakadiya na tafe tana shelar fitowarsu, hakan ya sa duk wani bawa ko wanda Ami ta girma ya ja ya tsaya ya sadda kansa don girmamawa ga uwar gidan marigayi sannan uwar mai martaba. Fuska ta sake take ɗaga kanta a hankali sannan da ɗan murmushi tana amsa irin gaisuwar da ake ta jefo mata. Da yawa cikin manyan samarin gidan sukan bi 'ya'yan da ke bayanta da kallo. Da yawa sun ɗauri niyyar isar da saƙonsu don a ƙara ƙulla zumunci. Wasunsu kuwa na masa kallon sha'awa da tsoro domin su ɗin dai ba dai kyau ba sai dai masifa. A haka har suka ƙarasa wajen shigar. Dogaran ƙofar da ke tsaitsaye ne da jakadiyoyin ne suka kwashi su ma nasu kirarin da kawo mata gaisuwar da addu'ar Allah ya ji ƙan Yarima ƙarami. Da fatan Allah ya Allah ya jawo masu zama. Babbar jakadiya tsohuwa ce ta shiga ta duka ta sanar da isowarsu. Tana fitowa Ammi ta shiga da bismillah, sannan kanta a sadde dan girmamawa sarkin garin Agadez ɗin. Duk da tana kyautata zaton ta girme shi, domin shi ma ba wani tsoho ba ne ba. Saman kujera ta zauna kafin ta ja alkyabbar ta gyara. Baki ɗayansu ƙasa suka zazzauna kusa da ƙafafuwan Ammi. Tunda suka shigo ta lumshe idanuwanta sakamakon ƙanshin turaren nan da ke matuƙar kashe ta a duniya. Sannan sunan turaren Muskija. Sakamakon jin sa da take yi a wajen wannan bawan Allah ya saka ta neman sa a lokacin da suka fita waje a Paris. A ranar baki ɗaya tanadinta ta saka ta siyo turaren nan. Tana buɗe shi ta ga wata 'yar ƙaramar kwalba, sannan ba a cike ba don ko rabin kwalbar ba ta kai ba, amma kuma yake da muguwar tsada mai rikitarwa. Daga ranar ta nemi waje ta ajiye maganar turarensa. Yanzu abin da ta fi sakowa a gaba irin yadda yake saka tufafinsa. Tana son ta ji wai duk suturarsa ɗaya za ta kai nawa ne. Ba don komai take son gane wasu al'amura nasa ba, sai don ta gane shin gayansa da sarautarsa na bagidaje ne ko ya waye. Jifar rigima. A hankali ta ɗago da idanuwanta a lokacin da dogarin nan ke ta faɗin, "Saraki sun amsa gaisuwar ku, jinin mutallaf. Saraki sun ji daɗin kulawar ku." Bakin da ta taɓe tana ayyana ko a ina muka yi magana. Idanuwan da ta sauke a fuskar mahaifinta wanda aka yi wa sassauƙan rawani, irin yadda yake ɗan murza goshinsa ya saka ta sakar masa murmushi, domin ƙwarai ta fahimci ya takura da rawanin nan ne. Dubanta ta maida wajen Ɗayyabu, hararar da ya sakar mata ta saka ta yi masa murmushi har haƙoranta suka bayyana, domin ta san hararar baya wuce lambarsa da wasu daga cikin samarinta za su dama. Dan ta bata shi zai sha kira, domin akwai masu lambarsa a cikinsu. Idan sun sha mata kai, ta haɗa su da yayanta, takan ba su, ba abin da ya shafe ta. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.